Peter Obi ya ba da gudunmawar Naira miliyan 5 ga waɗanda harin bam ya ritsa da su a jihar Kaduna. Peter Obi, wanda ɗan takarar shugabancin Najeriya ne a jam'iyyar Labour Party a zaɓen da ya gabata, a jiya Talata 12 ga watan 12 na shekarar 2023 ya ziyarci babban asibitin Barau Dikko da ke jihar Kaduna, wanda ya duba marasa lafiyan da suke kwance a ciki wanda kuskuren jefa bom da sojojin Najeriya suka yi ya ritsa da su. Inda kamar yadda kuke gani cikin hotunan nan, Peter Obi ya ziyarci wannan asibiti tare da duba mutane da yawa daga cikin marasa lafiya wanda wannan al'amari ya shafa. Inda a nan ne kuma Peter Obi tare da mukarrabansa, bayan sun kewaya kan marasa lafiyan tare da jajanta musu, ya ayyana kyautar naira miliyan 5 ga waɗannan mutane. Ya kuma ba da umarnin tsakura wani kaso daga cikin wannan kuɗin a raba wa likitocin da suke kula da waɗannan marasa lafiya, wanda ya bayyana su ma su jiƙa maƙoshinsu. Kamar yadda kuke gani cikin wannan hotunan, yadda Peter Obi ya ziyarci wannan asibiti kenan da ke jihar Kaduna. Wannan yana zuwa mako guda bayan da sojojin Najeriya suka harba bama-bamai har sau biyu akan al'ummar yankin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar ta Kaduna, daidai lokacin da suke tsaka da gudanar da maulidi. Inda kuma daga bisani rundunar sojin ƙasar Najeriya ta ayyana cewar an aikata wannan al'amari ne a bisa kuskure. Wanda hakan ya samar da cece-kuce tare da tofa ra'ayin baki ga al'ummar Najeriya. Inda bayan faruwar wannan ne kuma da yawa daga cikin masu riƙe da madafun iko da manya-manya a Najeriya suka ziyarci wannan yanki da kuma waɗanda suke kwance gadon asibiti tare da ba da tasu gudunmawar. Wanda idan za ku iya tunawa, mun kawo muku labarin cewar koda Majalisar Dattawan Najeriya ta ba su gudunmawar naira miliyan 109 daga albashin ɗaukacin sanatocin. Sunana Fahad Kabir Maitata.